Za mu so mu ji ya kariyar wannan kasafi ya gudana a yau.
To gaskiya alhamdulillahi, kariyar kasafin kuɗin a budget na 2024 insha Allahu ya tafi daidai, in fact yadda tsammani na ma. Mutanen ko kuma membobi na Zamfara State House of Assembly sun nuna dattaku kuma sun nuna cewa su mutane ne masu son ci gaba. Don shi budget ɗin namu na justice mun yi shi ne akan ci gaba, bambanci daga yadda an ka saba da. Akwai abubuwa da dama da muka kawo da ba a taɓa kawowa ba, kamar codification. Shi codification yana nufin kamar ana nufin a tattara dokokin nan Zamfara gaba ɗai wuri guda, sai a sa masa sunaye yadda duk wanda ya zo biɗa littafi guda zai ɗauka, ko kuma littafai kamar guda bakwai ciki kowane abin nan, duk inda kake so zaka duba akwai doka ciki, ba kamar yadda an ka saba ba da waga doka na cikin wancan ƙaramin littafi, wani ma a biɗa ba a samu ba. To yanzu mun samu goyon bayan shi majalisa number one, amma kamin nan ma mun fara samun goyon bayan shi mai girma gwamna. Shi ya ba mu goyon bayan cewa eh, mu yi haka nan. Kuma kaga mun kawo su ma da yake masu son ci gaba ne, kaga ba su koyi gaddama ba. Kuɗin ma da muka ce su ba mu sun ƙara mana akan aikin, don aikin ja ne sosai. Eh, sai an sa mutane da yawa da ƙwararru a zauna a yi.
To mai girma honorable, ga waɗannan tsare-tsare da ayyuka da kuke son ku aiwatar a cikin wannan kasafi, kamar naira nawa aka ware domin aiwatar da wannan aiki?
Ka kuɗin na da yawa, ban riƙe ba gaskiya, amma dai suna da yawa, kaji sun shiga billions. Eh, biliyoya ne gaskiya. Eh, amma dai ina so in sanar da mutanen Zamfara cewa abin nan su kwantar da hankalinsu, ana nan ana samar da hanyoyi da dama da dole su ma sai sun shiga tsara. Eh, insha Allah.